Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wasu 'yan Kenya na ƙaunar su, wasu kuma na kyamatar su. Za mu ga 'yan sandan yaƙi da miyagun laifuffuka a Kenyar waɗanda ake zargi da karkashe mutane ba tare da shari'a ba. Rahotanni sun ce an yi asarar ɗimbin rayuka yayin da ake zargin sojojin gwamnatin Siriya da amfani da miyagun makamai da ake cece kuce a kansu. Wata rundunar musamman ta 'yan sandan Kenya wadda ake cece kuce a kanta na janyo rarrabuwar kawuna a ƙasar. Ana zargin su ne da karkashe mutanen da ake zargi da aikata laifuffuka ba tare da an gurfanar da su a gaban shari'a ba. 'Yan kasuwa da mazauna gari sun ce yanzu akwai tsaro a kan titunan birnin Nairobi. Sai dai yallan mutanen da aka kashe da kuma ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun ce an faro wani abu ne mai haɗarin gaske. Gadai rahoton Ibrahim Mijin Yawa. Akwai dai hotuna masu tayar da hankali a farkon rahoton.
A watan Maris ɗin shekarar 2017 ne wannan bidiyon ya bazu, ya nuna wani ɗan sanda cikin farin kaya ya harbe wasu maza biyu har lahira da ba sa ɗauke da makamai. Har yanzu wanda ya harbin, Ƙofar Ahmed Rashid, na aiki a matsayin shugaban wani sashe na 'yan sanda wanda aka ɗora wa alhakin maganin 'yan dabar da ke kan titi da kuma masu aikata laifi.
We have to get them, whether alive or
Dole mu same su a mace ko a raye, wannan ba a raba ɗaya biyu game da haka.
Mazauna yankin da dama na ƙaunarsa.
Wannan mutumin yana farautar su da kuma kashe su, baya karɓar na goro.
Wasu dai sun yi Allah wadai da shi.
Ba za mu lamunci wannan mataki na amfani da ƙarfin bindiga ba, kuma a wajena wannan batu ne na lalacewa a al'amura, saboda yana nuna ana karya doka da kuma oda.
Wannan Madara kenan, gida ga mutum kusan 250,000, kuma ɗaya daga cikin manyan yankunan marasa galihu a Nairobi. Nan ne maɓoyar masu aikata laifi a cewar 'yan sanda. Ahmed Rashid ya amsa kiran wayar wani mutum da aka yi wa fashi.
They have taken some items within.
Sun kwashe wasu kaya a wani gidan mai na oil Libya wasu mintuna 30 da suka wuce. Yanzu ina buƙatar dukkanin jami'anka da su je yankin. Suna ɗauke ne da bindiga ɗaya kacal, sauran mutanen suna ɗauke ne da wuƙaƙe.
Suna so ne su tsamo waɗanda ake zargin masu aikata laifi ne domin su miƙa su hannun abokan aikinsu da suke jira. Sun gano ɗaya daga cikin waɗanda suke nema. 'Yan sanda sun faɗa mana cewa daga baya an tuhume shi da fashi. Amma wasu daga cikin waɗanda ake zargi da 'yan sandan suka cafke sun fuskanci wani nau'i na horo nan take. Lucy Wambui da Susan Matoni sun ce dukkaninsu Ahmed Rashid ne ya kashe musu mazajensu. Suna wani gidan rediyo domin tattauna batun.
Karawa wawili walikam wakamwambia twende.
Akwai 'yan sanda guda biyu da suka zo, suka ce masa mu tafi, kuma har yanzu ba mu san irin laifin da ya yi ba.
'Yan sanda sun faɗa mana cewa akwai yanayin da doka ta baiwa ɗan sanda damar yin harbi. Mun ji cewar sun yi ƙorafi kuma ba su amince da tsarin ba.
It would be unjustified to say there's no trust.
Babu wata hujja da za a ce babu amana a tsarin. Wannan tsarin ne ya gurfanar da 'yan sanda sannan aka ɗaure su.
Ahmed Rashid dai na ci gaba da aikinsa na haƙon masu aikata laifi. Magidanta da dama a nan sun yi imanin cewar yana kiyaye musu rayukansu. Amma masu suka sun ce baiwa 'yan sanda damar yin alƙalanci da kuma zartar da hukunci wani al'amari ne mai haɗari.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An zargi sojojin gwamnatin Siriya da jefa bama-bamai masu kwafsa akan wasu ƙauyuka a lardin Idlib. Rahotanni sun ce mutane da dama sun halaka, ciki har da ƙananan yara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mazauna yankin za su iya fadawa cikin wani mummunan hali da ba a taɓa gani ba irinsa kawo yanzu a yaƙin Siriya. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
Garin Idlib, wanda shine babban fagen daga na ƙarshe da ya rage a hannun 'yan adawa Siriya, yana cikin tsaka mai wuya.
Gwamnatin Assad tana ƙara yin barin wuta akan waɗanda ta kira 'yan jihadi. To amma suna kewaye da fararen hular da basu ji basu gani ba. Masu aikin sa kai na ta ƙoƙarin kai ɗauki ga wasu da lamarin ya ritsa da su a baya-bayan nan. A ƙarƙashin ɓuraguzan gine-gine mutane na neman a kai musu ɗauki. Masu agajin sun tsaga ginin siminti don ceto wannan matar. To amma a cewa masu fafutuka, fararen hula bakwai sun hallaka a ƙarshen mako sakamakon hare-hare ta sama da kuma bama-baman da ke cikin drum. A tsallaken iyaka a Turkiyya, Abu Omar da iyalinsa suna zaune lami lahiya tun 2016. To amma har yanzu iyayensa da 'yan uwansa suna zaune a Idlib. Ya kira ɗan uwansa don jin halin da suke ciki, to amma layin baya shiga. In ji shi ba za a ji kan fararen hula ba da zarar an ƙaddamar da babban farmaki a Idlib ɗin.
لازم نتعلم من تجربة درعا.
Ya ce ya kamata a koyi darasi daga abubuwan da suka faru a baya a wurare irin su Dira da Aleppo. An yi kashe-kashe da barna sosai, don haka ne mutane ke fargaba irin abin da zai faru idan gwamnatin Siriyar da kuma Rasha suka kama Idlib. Tuni dai wasu suka soma hicewa daga Idlib ɗin. Wannan mutumin ya ce iyalinsa suna fuskantar barazana daga har-hare ta sama da bindigogin atilari. To sai dai ba za a karɓe su ba a makwabciyar Turkiyya, inda tuni 'yan gudun hijirar Siriya fiye da miliyan 3 suka samu mafaka. Kenan dai babu mahita ga mutanen na Idlib.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar Al-Shabab ta Somaliya ta ɗauki alhakin wani harin bam na ƙunar baƙin wake da aka kai a Mogadishu, babban birnin ƙasar. Akalla mutane shida sun halaka kuma bam ɗin ya ragargaza wani ginin gwamnati. Har yanzu dai Al-Shabab ɗin na kai hare-hare nan da can a birnin na Mogadishu, duk da cewa gwamnati ta kori mayakanta daga birnin a 2011. Ghana na shirye-shiryen yin bankwanan ƙarshe ga gawar tsohon babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan. Yau aka maida gawar tasa gida gabanin jana'izar da za a yi mishi a ranar Alhamis. Mr. Annan, wanda ya rasu a watan jiya yana da shekaru 80, shine ɗan Afirka baƙar fata na farko da ya jagoranci Majalisar Ɗinkin Duniyar daga 1997 zuwa 2006. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ba ta ɗaukan matakan a zo a gani wajen yaƙi da matsalar fataucin bil'adama. Majalisar ta ce yanzu haka akwai 'yan Najeriya fiye da miliyan 1 da ke aikin bautar zamani. Wasu na aikatau ne a gidaje a cikin ƙasar, wasu kuma ana kai su Turai ne ta ɓarauniyar hanya, inda galibi ake tilastawa mata yin karuwanci. To a filin wasanni kuma, Sadio Mane da Mohamed Salah na Liverpool su ne 'yan Afirka kaɗai da suka kasance a jerin 'yan wasa 55 a duniya da za a tantance domin samun tawagar 'yan wasa 11 da suka yi fice a duniya. 'Yan wasa 25,000 ne daga ƙasashe 65 suka zaɓi 'yan wasan 55. Sauran kuma sun haɗa da Harry Kane na Ingila da kuma 'yan wasan Faransa bakwai da suka ci kofin duniya a Rasha. A ci gaba da sabuwar gasar Turai kuma ta Nations League, a daren yau ana buga wasanni da dama. Yanzu haka Scotland na fafatawa da Albania a Glasgow, kuma kawo yanzu Scotland ɗin na da ci 1, Albania na nema. Sabiya na karawa da Romania, kawo yanzu Sabiyan ta ci 2, Romania na da ci 1. Sannan tsakanin Kazakhstan da Andorra babu wanda ya ci ƙwallo. Ƙungiyar 'yan wasan tennis ta mata ta duniya WTA ta goyi bayan zargin nuna wariyar jinsi da Serena Williams ta yi a lokacin da Naomi Osaka ta doke ta a wasan ƙarshe na gasar US Open. WTA ta ce alƙalin wasan ya yi wa Williams tsauri fiye da a ce namiji ne ke wasan. Sai dai hukumar wasan tennis ta duniya ta ce alƙalin ya yi aikinsa bisa gaskiya da ƙwarewa. Turar ƙarshe kuma bari mu leƙa Poland, inda masu tuƙin babura 500 suka halarci gasar tseren babur ta duniya. Tsere ne mai cike da haɗarurruka saboda masu tuƙin baburan na fuskantar shingaye a kan hanyarsu, waɗanda suka haɗa da manyan duwatsu da tsaunuka. Duk wani mai sha'awar yin kasada dai zai iya shiga wannan gasa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ni Alhaji Joru Kulibali nake cewa mun kwana lafiya daga nan London.